Bismillahirrahmanirrahim. Ni da surukata. Babi na huɗu. Ƙauyen Ɗanmarke. Mama cikin farin ciki ta sauka ko gidanta bata je ba ta sauka gidan ƙanwarta Jummala. Ashe da biyu ta koma ƙauye aure za ta yi masa. Dukkanmu ba mu sani ba. Da murnar ta ta sauka gidan ƙanwarta Jummala. Yara sai ihu suke ga mama ga mama. Tsarabar sweet ta ba su sannan suka bar ta ta shige cikin ɗakin ƙanwarta. Da yake gidan kishiyoyi take. Gaisuwa suka yi Inna Jummala na tambayar birni domin ta ga yacce ta canza ta yi kyau. Dariya ta yi sannan ta ce shi ya sa ma na zo ki ban Sahura in kai ta birni ita ma ta yi kyau ɗin kamar ni. Ta ƙarasa maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. Inna Jummala ta ce kai yaye Sahura da ba kan gado gare ta ba a kai ta birni ta yi ta tsokanar mutane, wata rana ma duka za ta sa miki wallahi. Ta faɗi da yanayin jin haushin ɗabi'ar 'yarta. Kayya ba haka nake nufi ba, Kamalu nake so in haɗa aurenta da shi. Ni ba na son shi da matar birni, duk ta lalata min yaro ba ki ga irin shigar da take ba. Kamar wannan matar da ke niƙa bakin layi sak dai kafirai a radi ina gaya maki. Jummala da ta ji aure ne sai kuwa ta washe korayen haƙoranta. Saboda tsabar rashin wanki ta rangaɗa guda ta ce kai a radin Allah wanga batu ya min daɗi. Ashe ina da rabon shan miyar binni? Ai kuwa sai ta tashi ta fara taka rawa tamkar mahaukaciya sabon kamu. Dariya Furera ta yi ta ce, wai ina ma Sahurar take na ji ban ji motsinta ba tun da na shigo cikin gidan. Ta tambaya tana mai duba hanya kamar za ta ganta. Zama Jummala ta yi ta ce na aike ta niƙa tun azahar ba ta dawo ba, ƙila tana can tsokana, ni dai fata na ma ko rabin garin ne ya dawo kar a zubar duka. Ba ta gama rufe baki ba sai ga ta kuwa ƙwaryar a hannu babu garin, ta watsar da shi, sai wasu yara da ke biye da ita sun kwashe mata takalma, suna sai ta biya su garinsu. Wata yarinya ce ba za ta wuce shekara 13 zuwa 14 ba, sai dai tana da garin jiki, fara ce amma saboda dauɗa da ƙazanta ta koma ruwan ƙasa, saboda babu wanka babu tsafta sai tarin rashin kunya fal cikinta. Ba ta ƙi ta yaga ma rigar mutunci ba duk girmanka, ba ta tsoron kowa a garin.
Sahura bala'i ma ake ce mata, saboda tsabar neman rigima da iya faɗa. Ki biya mu garinmu wallahi ko mu kai ki wajen mai anguwa wallahi don ba za mu yarda ba. Tunda ba ki da mutunci mu ma ba mu da shi. Wata yarinya ce kamar girmanta take faɗa haɗe da ƙara gyara ɗamarar jikinta. Ihu da hayaniyarsu ya fito da su mama zuwa wajen tsakar gidan. Su ma ragowar matan gidan suka fito saboda jin hayaniya. Ba zan biya ba. Ai ku kuka ce a yi wasan zubar da gari kuma an yi. Shi ne saboda ku 'yan iska ne za ku ce in biya to wallahi ba zan biya ba. Kuma idan bala'i kuke ji ni nan na fi ku iya bala'i ehe. Ita ma ta ƙara gyara ɗamarar da ke jikinta. Mama ta zo ta shiga tsakani ta ce wai ku mai yasa ba kwa girma ne? Duk ku yi haƙuri nawa ne garin naki a biya ku daina mana wannan bala'in cikin gida kamar wasu karnuka. Sahura ce da ta taɓe da cewa, ke kuma wace ce daga zuwanki za ki shiga abin da babu ruwanki? Ji mu fa da wannan tsohuwar matar. Jummala a guje ta zo ta make bakinta ke ƙaniyarki Inna Furera ce baki gane ta ba, kike wannan zance mara kan gado. Ai kuwa jin an ce Inna Furera ce sai ta yi wani tsalle ta haye jikinta ji kake tum. Ta watsar da su a tsakar gida. Ga shi jar ƙasa kuma an zubar da ruwa, me sauran yaran za su yi banda dariya? Su ma kishiyoyin Jummala suka taya su. Kai an yi ja'irar yarinya shi ne za ki kada ni ƙasa? Mama Furera ta faɗa cikin nishin wahala. Domin ba ƙaramin buguwa ta yi ba, ga kayanta duk sun ɓaci da jar ƙasa. Yo ke ai inna duk murna ce nake yi, shi yasa kuma ban gane ki ba. Kin je binni kin yi bilicin kin dawo ja. Kamar wata matar mai gari an ce binni take zuwa take siyo kayan shafe-shafe. Sahura ta faɗa tana kai hannu za ta taɓa fuskarta. Cikin azama Mama Furera ta ce ke ni ɗaga ni duk tsami kike kin wani turmushe ni ƙasa. Sai kuma zuba kike yi babu tsayawa. Mama Furera ta faɗa tana ture ta daga jikinta. Sannan ta tashi. Yaran ta ba wa kuɗi ta ce su je su yi haƙuri su sai wata dawar. Ai da baki ba su kuɗin ba yau da kin ga yacce ake ba wa hammata iska. Sahura ta ce tana gwada yacce za ta yi. Su dai tunda an ba su kuɗi ba su kula ta ba suka wuce. Sai ku koma munafukai ko tunda an gama. Ta faɗa cikin tsiwa tana kallon matan babanta. Wucewa suka yi don yanzu sai ta zage su ba mutunci gare ta ba. Mama Furera ta kama hannunta ta ce mu je ciki, ban son neman rigima. Ko da yake gado kika yi. Bata gama magana ba Sahura ta ce wajen wane gadon masifa. Ni da abata aka haife ni to mun ji mu je ki ji wani abu. Jummala ta ce mata. Shiga ɗaki suka yi suka zauna Mama Furera ce ta ce, ke Sahura ki natsu kin san yayanki na binni ai Kamalu ko? Gyaɗa kai ce alamar i.
Yauwa 'yar gari, Mama Furera ta faɗa sannan ta ci gaba. Kina son shi za ki aure shi ta tambaye ta. Kan uban can tare da daka uban tsalle ta ce wallahi ba ni son shi, inda wanda nake so aradu ba zan aure ba. Ki ji mu fa da wannan matar, ta ce tana mai hararar Mama Furera. Jummala da kuwa ta wurga mata da hannu ta ce yayanki ne baki so, to baki isa ba aure dole dan ma ki ji. Ni wallahi ba ni son shi, sai ta yi waje bata ma bari sun gama maganar ba. Jummala ta ce rabu da ita bara babanta ya dawo. Da ya ji Kamalu ne a guje zai bashi. Dama ta ishe mu da neman rigima cikin garin. Murmushi dai ta ce ai shi kenan bara ya dawo mu ji don auren ba na so ya wuce satin nan. Bayan magariba Malam Tsalha ya dawo baban Sahura. Nan Jummala ta kai masa zancen da Mama Furera ta zo da shi nan kuwa cikin murna ya amince. Bai tsaya wani dogon tunani ba ya ce a kawo sadaki ya ba shi duniya da lahira. Murna kuwa sosai Mama Furera ta yi. Take ta kwance bakin zani ta ɗauki ₦20,000 ta bayar da sadaki ta ce a sa biki Juma'a da za ta zo. Za ta kuma kira Kamalu ya zo kafin ranar. A nan aka tsaida biki. Cikin farin ciki ta koma gidanta bayan isha'i domin ta huta kafin gobe kuma ta fara shirin biki. Kwance muke bayan mun gama soyayyarmu ina kwance kan ƙirjin Kamal ina wasa da gashin ƙirjinsa sai ga kiran wayar Kamal. Banza muka yi da ita muka ci gaba da abin da muke. Sai ƙara jin wani kiran ya shigo muka yi. Miƙewa ne tare da ɗauko wayar sai ga sunan Mama ya fito. Sai da gabana ya faɗi. Amma sai na share na miƙa masa wayar tare da cewa Mama ce a kan layin. Komawa ne na kwanta a jikinsa shi ma ko da ya ga wayar sai da zuciyarsa ta buga ya ce, Allah ya sa ba wani abun ba ne kuma, domin ba ƙaramin daɗi yake ji ba da matarsa tunda Mama ta tafi. Har sai da wayar ta tsinke bai ɗauka ba yana ƙoƙarin kiranta sai ga wani kiran ya shigo. Cikin sanyin jiki ya ɗauka tare da cewa barka da asuba Mama har kin tashi? Ban sani ba ta ba shi amsa a zafafe. Sannan ta ɗora da cewa wato tunda kana gaban 'yar mulki ba za ka ɗauki wayata ba sai ta baka izini ko Kamalu? To wallahi ka fita idona tun wuri. Kuma kiran da nake ma ina so duk abin da kake ka bari gobe ka zo ɗan marke. Saura kuma ka zo min da wannan munafukar matar taka. Ƙit ta kashe wayar ba ma ta jira mai zai ce ba. Ni dai ina kwance ina ji amma duk jikina yayi sanyi. Ni dai ban ga abin da na yi ma wannan matar ba haka kawai ta tsane ni. Shafa fuskata da Kamal yayi ya dawo da ni daga guntun tunanin da nake. Zainab, haka na ji ya kira ni. Don Allah ki yi haƙuri na san kina yi kuma ki ƙara. Ban san me yasa mama ba ta son zamana da ke ba amma babu komai insha Allah. Haƙurin da muke wata rana sai labari. Murmushi ne na ce haba mana hubbi, ka daina damun kanka akan abin da mama take min. Ni na san ƙila tana da dalilinta, don haka ka daina damuwa. Babu komai ai uwa ce kuma uwa ba ta ƙin ɗanta. Haka kawai sai dan ya gyara halayyarsa. Kamar zan yi kuka ne maganar amma sai na maida kukan. Ƙara rungume ni yayi ya ce shi yasa nake ƙaunar ki Zainab, saboda kina da halaye masu kyau kuma kina da kyakkyawar zuciya. Allah ya miki albarka. Ni ma shigewa jikinsa ne dan ba ƙaramin daɗi nake ji ba idan na ji mijina na ce min yana ƙaunata, sai in ga kamar na fi kowa sa'ar miji a duniya. Cikin hasala ta ajiye wayar tare da kwafa. Zan yi maganin ku dukkan ku wallahi domin na ga alama wannan shaiɗaniyar yarinyar ba za ta bar min yaro ya huta ba. Ita kaɗai take surutu sai kuma ta tashi ta ɗauke gyale ta fito zuwa gidan ƙanwarta don jin yacce za su bikin. Duk dai ɗaurin aure kawai za su tafi da amaryar. Ƙofar gida ta ga Sahura zaune ta tara yara suna atilan ƙasa. Tana hango Mama Furera sai ta ce ma yaran kun ga waccan matar mai zuwa duk wanda ya sa mata ƙafa ta faɗi to zan ba shi wani abu. Ai kuwa kowa sai ya yi radi. Da fara'arta ta ƙaraso sahu kafin ta ƙarasa faɗar sunan sai ji kike tim wata yarinya ta kwashe mata ƙafa ta faɗi ƙasa. Sai suka tashi suka ruga suna dariya suka bar wajen. Sahura har da mata gwalo. Ta daɗe wajen tana jinyar mazaunanta kafin ta tashi ta shiga gidan. Cikin ɓacin rai ta shiga. Ko sallama ba ta yi ba ta fara kiran Jummala. A hanzarce ta fito daga ɗaki tana gyara zaninta da ya kusa kwancewa saboda jin kiran ya yi yawa. Ganin Mama Furera ce sai ta ƙaraso wajen tana washe baki. Ita ala dole ta ga suruka. Ƙara ɓata rai Mama Furera ta yi sannan ta ce ashe Sahura ba ta da hankali. Yara fa ta sa suka sa min ƙafa na faɗi. Anya ba za a haƙura da wannan auren ba tunda ba ta so? Kar wata rana kuma ta karya min ƙafa. Jin zancen fasa aure sai Jummala ta yi wiƙi-wiƙi da ido ta ce mu je ɗaki.
Saboda munafukan gidan nan don Allah. Mama Furera binta ta yi amma kam zuciyarta ta fara tsinkewa da lamarin wannan yarinyar. Kar fa garin neman gira ta rasa ido. Dan Allah ki yi haƙuri yaya, kin san yarinya ce, za ta daina insha Allah. Jummala ta faɗa tana mai ƙara ba ta haƙuri. Ya wuce shi kenan, sai kuma ta ce, na ma kira Kamalin gobe yana nan zuwa kafin ɗaurin auren ya ganta su daidaita. Cikin farin ciki Jummala ta ce Allah ya kai mu goben lafiya. Washe gari, tsaf na shirya, mijina ya min kyau sosai kamar kar ya tafi haka nake ji. Amma babu yacce zan yi tunda mama ke kiransa dole ya tafi. Tsugunne nake ina goge masa takalmin da ke ƙafarsa sai ya ɗago ni ya manna ni da ƙirjinsa. Tare da kai min sumba a goshi ya ce, Dai na haka kawai bana son zuwa kiran mama, zuciyata na gaya min ba alkhairi ba ne wannan kiran. Rungume shi ne na ce haba kai kuwa hubbi. Kiran iyaye ai kuwa alkhairi ne ga 'ya'yansu. Don Allah ka tafi zuciyarka fes, ban so in ga damuwa ko kaɗan akan wannan kyakkyawar fuskar taka. Dole ya yi dariya tare da cewa ke ko? Wato kin iya saukar da damuwar mutum. Allah ya miki albarka matata, ina dawowa zan baki ajiyata a nan. Ya faɗa tare da shafar cikina. Cikin kunya na ce Allah ya sa hubbi, ni na ma fi ka ƙosawa. Sallama muka yi na raka shi ƙofar gida tare da masa kyakkyawar addu'a. Na dawo gida cike da shauƙin mijina da ƙaunarsa, ina fata Allah ya bar mu tare har ƙarshen rayuwarmu, kuma ya sa mama ta daina ƙina. Bai sauka ba sai ƙarfe 3 na rana a gajiye ya sauka. Cikin farin ciki ta tarbe shi tunda bai zo da maƙiyarta ba. Bayan sun gaisa ta kawo masa abinci da ruwa sai fara'a take masa. Shi dai ya rasa wacce irin fara'a take masa domin gaskiya bai yarda da fara'ar ba. Yana cikin cin abinci ta kira sunansa Kamalu. Ɗaga kansa ya ce na'am mama, sannan ya maida kansa ya ci gaba da cin abincin. Ai ka san Sahura ko 'yar wajen Jummala? Bai kalle ta ba ya ba ta amsa da i. Yauwa ita ce nake so dama ka je ka gani ku sasanta kanku domin na lura Zainabu juya ce ba ta hai. Wata uwar ƙwarewa ya jin wai aure duka yaushe ya yi auren sannan kuma za a zo masa da wani zancen auren. Haba mama, duka yaushe ne auren sannan kuma ki ce in ƙara aure kuma yarinyar ma ƙarama, wannan ai yarinya ce ƙarama. Kuma kai dakata min, ta yi saurin katse shi, dole ya ja bakinsa ya tsuke. Amma kam ransa ya yi matuƙar ɓaci. Wallahi Kamalu idan baka auri Sahura ba sai na tsine maka dan ka ji. Na lura wannan annamimiyar yarinyar ta gama da kai, to aure babu fashi kuma ka gama ka je ka ganta, na gama magana. Dan har sadaki na bayar. Sai ta tashi fuhu ta yi waje. Tura kwanon abincin ya yi daga gabansa, wannan wani irin bala'i ne. Wannan wacce irin uwa Allah ya haɗa shi da ita, sai hawaye shar-shar suka zubo masa. Ya daɗe zaune yana share hawayen baƙin ciki ya ma rasa ta ina zai fara zuwa wajen yarinya ƙarama wai zance. Kuma yarinyar ma 'yar ƙauye babu arabu babu boko, gaskiya mama ta cuce shi, wannan ai tauye haƙƙi ne. Yana cikin tunanin ta leƙo cikin ɗakin. Au, kuka kake saboda na ce ka je ka ga 'yar uwarka, shi ne wato kake kuka kamar wata amaryar ƙauye ko? To ko su yanzu sun daina bare kai ƙaton banza. To masu saurare, bari mu dakata.